Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan an yi sallah lafiya insha Allah. Allah shi maimaita mana. To za mu ɗan fara da ko gabatarwa ne ko? Malam shi kai ga za ka gabatar? To bismillah.
Kamar dama yadda aka ayyana, dama wannan ziyara ɗin manufanta shi ne a zo a yi gaisuwa na sallah. Kuma musamman kuma da yake tun bayan fitowanku an san irin yadda dama ake fama da jiki da irin halin da aka shiga ciki. An zo a yi gaisuwan sallah sannan kuma a gaishe ku da jiki. Ziyaran dai dama ya ƙunshi masarautu daban-daban daga masarautu, kuma alhamdulillah duk wa'innan masarautun da suka zo duka dangantaka ta kusa, ko in ce akwai 'yan uwa wanda yake suna zaune a wajajensu, kuma akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin 'yan uwa waɗanda suke zaune a wajen da kuma su masarauta ɗin.
Na'am.
Wanda za mu soma gabatarwa shi ne hakimin Karon Majigi. Majiji ake cewa.
Karon Majigi.
Karon Majiji.
Majigi.
Majigi.
Maji.
Ya san dan arewa ne, ya san majigi abin da ana nufi da majigi.
Majigi ne na sani wanda su Nufawa suke amfani da shi wajen shi ɗin ne?
Itace.
To shi.
Ana akwai kasuwanci na can.
Ok, akwai itatuwan majigi ne a wurin. Ok, na.
Da yake dama akwai kuma markas na 'yan uwa a wajen. Akwai abubuwa da yawa dai wanda yake
Karun majigi ake cewa ko?
Karon Majigi.
Na'am, Karun Majigi.
Ah, karun. To na'am.
Sannan kuma a kusa da shi akwai sarkin Hausawan na Maraba wanda yake shi ma yana kusa da 'yan uwa ɗin, kuma Alhaji
Ok. Eh, na rubuta mun sunan nake duka. Sai dai ba lambobin waya.
Alhaji Adamu Usman.
Eh.
Akwai kuma a nan gefe na akwai Chief Imam na Zuba.
Na'am.
Imam na Zuba, Malam Adamu.
Wa alaikum assalam.
Shi ma daga masarautar ne sarki ya turo su.
Na'am.
Ya kamata a ce sun zo kafin da to, amma wani abu ya bijiro haka, shi yasa sai ya zamana ban samu daman zuwa ba, amma dai akwai kuma sarkin limamin Gwazuru.
Gwazunu.
Nan a Zuba ne ko? Eh, shi ma dai masarautar Zuba ne.
A Zuba ɗin ne Gwazunun take?
Amma da
Yana nan a masarautar Suleja.
Suleja ne.
Amma muna iyaka da Abuja ne.
Ok. Kuna cikin masarautar Suleja ne? Ok.
Sannan akwai Alhaji Abdullahi Mai Gada, shi ne jagaban sarkin Hausawan Maraba.
Ok. Ok.
Baba ya san da tela ya zai manta da ni yanzu. Ya san da tuna ɗan ƙarami na ɗaya wayo a gaban shi ne.
To na'am.
Lokacin da ni tare da Allah da ƙanin su Abubakar Turi da Malam Alhaji Ɗanlami duka da muka zauna. Lokacin da na zauna a gaban ka Baba a Kaduna.
Ok.
Lokacin Abacha. Ni ne na zauna a wurin ka wanda yana ya kawo ni ina kilina a wurin, ina ba fulawoyi ruwa da wasu abubuwa duka.
Ok.
Kuma waɗanda aka musuluntar duka a lokacin ina wurin. Da ni da aka wannan zama.
To masha Allah.
To a kusa da shi kuma akwai sarkin baƙin Karmajiji ko Karun Majigi.
Majigi.
Ok.
Malam Muhammad.
Sarkin menene wurin?
Sarkin baƙi.
Sarkin baƙi? To na'am.
Sarkin baƙi.
Wa alaikum assalam.
To akwai kuma na'ibin Karmajiji, Malam Salihu Muhammad.
Limamin Karmaji. Ok. To na'am, shi kenan. Masha Allah.
Kusa da shi kuma akwai Yariman Tungan Sarki Kwali, Alhaji Musa Aminu. Sannan akwai Malam Nura Madaki. Shi kuma yana daga cikin waɗanda suke taimakawa wajen.
Shi ne dokta?
A ga dokta nan kusa da shi.
Ok.
Ga dokta nan yana cikin masu taimakawa legal committee na masarauta.
To ok. Na'am. Ok.
Sai Dr. Mansur.
Okay.
Wanda shi ne ke kula da yawanci abubuwa dai na 'yan struggle. Yana aiki a General Hospital na Kuje. Sai sarkin malamai kuma kusa da shi. Sarkin malaman Kuje, Sheikh Ilyas.
Okay, Kuje. To shi kenan. To da farko dai zan fara gabatar da marhaban kenan da cewa ainihin da godiyanmu da ainihin Allah Ta'ala ya kaddara muka yi wannan zama. Abin da ya fi zama lalura shine kama ni ne kamata in zazzagaya, ba a zo inda nake ba. To lokacin da yau kusan shekara guda kenan da fitowar mu, tun 18 ga watan Zulhijja ranar Allah na bara. Kun ga kuma yau ko muna 13 ne ko ga wata, ba an yi sallah ran yau 13 kenan. To kusan yau ya rage kawai kaman kwana 5 kenan ma ya zama mun cika shekara guda cur a namu ƙidaya. Amma a Julai ne, Julai 28 ne aka sake mu. To kuma ana sakin muka zo nan. A lokacin tun kafin a sake muka fara tunanin cewa akwai mu da lalura na rashin lafiya, saboda haka dama muna ta ƙoƙarin yadda za a yi mu fita ne, saboda abubuwa da dama na magungunan da ya kamata a yi ba na za a yi ba. Na farko ni a karan kaina ina da 'yan guntattakin harsasai a jikina, su wanda suka fashe suka bi jiki, wasu ma a waɗansu wurare masu haɗari. To kuma suna amai na guba wanda yakan bi jini. To kuma akwai lokacin da ainihin aka gwada ainihin yawan guban da ke jinin, aka ga ya nunnunka abin da ya kamata ya zama akwai shi a jikin bil'adama. Ninkin ba ninkin. Don an ce normal jikin adult ya kamata ya zama yana da kamar kar ya wuce 10, ma'aunin guba ɗin na 10. To amma ni na sai da ya kai ainihin 244, wanda a wurinsu su ba su tsammanin ma za a rayu da wannan. Don shi wannan Malam Nasiru Tsafe yake ce mun da yake su lokacin suna awon wannan abin ne, an fara samu gano guban ne a abin nan a Zamfara, saboda mutane suna haƙan zinare, sai su wanke zinaren da wani sinadari su zuba. Shi yana sai kuma ya nutse ya shiga ruwan da suke sha, suna sha ruwan rijiya, sai yara suna ta mutuwa. Aka yara suka ta mutuwa, sannan aka fara bincike aka gano ashe wannan guban darma ɗin ne, wannan sinadarin da suke wankewa yana zuwa ruwa, kuma mutum ya sha shi ne ke sababa wannan guba ɗin. To sai kuma an gano irin wannan shi kuma a kudancin, ba zan ce, ban san me zan ce mashi ba, daga abin da ya shafi galiban shi a cikin jihar Niger ne, kogin gefen kogin Kaduna, wanda ya taso ya gangaro har ya je kogin Niger. To ashe su waɗannan matatan mai na Kaduna suna zubar da gurɓataccen abin da suka tattace, suna zubarwa a cikin kogi ɗin. To su kuma mutanen da suke suna shan ruwan kogin ne, sai aka lura mutane na ta mutuwa. Galiban sai aka gano cewa shi ma akwai wannan guban ne suke sha. Wato 'yan ƙarafa ne, 'yan ƙanana, kai ba za ka gani da idonka ba. Mutum zai ga ruwa yake sha, amma akwai su. In suka taru a jiki suna sabbaba, suna aman wani guba ne da ake mashi lead da Ingilishi, amma da Hausa an ce mashi guban darma. Ashe su mutanen mu sun san da shi, duk maharba ma sukan ba da magungunan shi. Don in shi guban ya, in ƙarfe ya zauna a jikin mutum ya karɓi aman wannan guba ɗin. To sai zaman ina da su ƙanana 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 ƙanana, kuma da aka auna a guban ya yi tsanani. Kuma nan akwai wani abin da ake yi, ana ce akwai abin da ake ana ce masa chelation therapy, wanda ake kwashe guban a jini. To amma abin da suka bani tsoro da shi shine cewa ba in aka kwashe ba a cire su harsasan ba, to zai su ci gaba da amai ne, sai a mayo abin da ya fi ma gara ma kar ma a kwashe sai an fara cirewa. To kuma ne su ko in su ba gutsu ma da suka ce mun, suka ce ba su ce wasu ba a ƙarƙashin kai na akwai wasu a jikin kokon kai ya maƙi haka. Suka ce lalle su an fita waje za a yi, amma a nan ba su, suka ce ba su iya ba.
Kuma abin da ne kawai sai addu'a kawai nake, Allah da ya raya ni da shi, shi mai iko ne kan komai. To illa iyaka kawai. To banda wannan kuma akwai ma na ido wanda yake so ainihin lokacin kiyayen Allah, wanda shi kanshi likitan da ya man aiki ya ce shi bai taɓa ganin abu irin wannan ba. Shi bai taɓa gani ba. Don ya ce ba yadda za a yi ƙarfe huda ido mutum ya gani da wannan ido. Amma ni sosai ga harsashi ya maƙe ƙiyan shi, ya maƙe su a ido na, kuma ina gani. Aka zare aka ɗinke, ya tsaya na ta mamaki. Sai har ma yawan lokacin da yake aikin har ya taɓa zuwa ce min, "Idon naka yana ruwa?" Na ce, "Baya ruwa." Ya ce, "Yana zafi?" Na ce, "Ba zafi." Ya ce, "Wonderful." Ya kama hannu ya matsa idon, ya ce, "Ka ji zafi?" Na ce, "Ban ji ba." Wani abu ne kawai iko na Allah ta'ala kawai shikenan. In mu ga abubuwa da dama wanda muka san cewa ba za su yi ba in ba daidai kawai haka Allah ya so. Idan mutum ya san cewa ko da abin da muke ce masa haki, ɗan guntun abu, ɗan guntun ciya ƙet ya faɗa idon mutum, ka ga yana ta gurmusu su, ido ba zai kasa bacci. Domin ko ƙarfe a ido. Amma kuma duk da haka ni ban ji zafi ba.
Ikon Allah.
Kuma aka yi aiki aka fitar, shi ma ban ji zafi ba, amma dai kuma ganin ya ragu bayan da aiki na biyu. Na farko, aiki na farko gani ina ganin kusa tangaran, nesa ne ba na gani tangaran. Da aka yi aiki na biyu sai kuma ko ya sami tangarɗa ne aikin, sai ya zama da kusa da nesa duk babu. To amma su wanda suka zo, akwai likitan da ya zo daga waje, mun lokacin muna tsare mun kai sun yarda mu zo da likitocinmu daga waje. Ya ce wannan sassauƙan abu ne suna, amma ba za a yi a nan ba. To shi kuma dai, to sai kuma matata ita kuma tana da harsashi kammalalle. To in sa'an da aka ina ta bai fashe ba, ni na sun farfashe sun fi aman goma ɗin. Shi na ta guda ɗaya ya samu wani ya zauna a ƙugu ya zauna. To kuma ci sunan sun ce ba su iya cire shi ba, don sun ciccire matasa sai da yawa a jikinta, amma wannan sun ce yana da haɗari su cire. Amma su wanda suka zo daga waje sun ce an fita za a cire, za a iya cirewa. So tana zuwa da shi, sannan kuma tana buƙatar ƙoƙon gwiwanta, ainihin sai an ma canza ƙoƙon gwiwa. Yanzu haka ba ta iya tafiya sai dai a keke mai aiki da batir, da shi take gungura, ko toilet za ta je da shi take zuwa. Kuma in za ta ɗan da yake nan ya zama jidali, sai an hau sama, in za ta sauko bene sai an rirriƙe ta an ta taimaka mata. To haka nan. To mun ɗauka, na kan tsawaita muku magana, mun ɗauka muna fitowa farkon farawa za a yi waje ne don neman magani, magungunan da ya faskari nan. Su ma sun ce ba da yawa ba su iya yi a nan ba. Of course na canjin gwiwa ana iya yi a nan, amma in aka yi sai mutum ya yi wata 3 bai taka ba. Amma yanzu ci gaba ya zo, wasu in an yi bayan kwana 3 za su taka. To kaga mutum ya yarda a je a yi mashi wani abin da zai ba ya sani ma ko ya sami tangarɗa. Ga inda yake aka sami ci gaban da za a yi kwana 3 za ka yi tafiya. Wannan ko za ka wata 3 baka taka ba, za ka zauna ne a kwance sosai baka motsi. To shikenan dai, yanzu dai mun tsauka da mun fito insha Allah za mu yi waje ne. To sai suka hana mu fita din, sun hana passport, suka yi ta jan mana hankali. Tun kafin mu fito muke magana da su, suka ce inda an sake mu shikenan za a ba da passport. Muna fitowa kuma aka shiga, to yanzu ana jiran wane ne ya zo. In ya zo shikenan, wane ya zo, to yanzu kuma shi ma sai wane ya bashi kuma sai wuce a wuce, a yanzu kuma sai kaza. Haka suka dinga yi mana har ƙarshe da aka ce in dai ba shugaban ƙasa ne ya ce a bayar ba, ba wanda zai iya bayarwa, suna jin tsoro. Aka samu in suka je suka ga shugaban ƙasa ma suka yi masa magana. Ya gumu da bakinsa, bai ce to ba, bai ce a'a ba, bai ce eh, bai ce a'a ba, ya shiru. Haka nan muka zauna sai addu'a kawai. To yake Allah ta Allah ba tasu ba, Allah dai ta'ala ya raya mu. To haka lokacin abin da nake muku wannan bayanin, ni zaman mu nan na ɗauka kamar mun ɗan tsuguna ne kawai. Dama Allah ya sa wannan gidan tun kafin a dira mana ne tunanin cewa ya kamata ina ya zama ina da gida Abuja. To an tanajin shi. Mun na tunanin mun zo ne mu ɗan sauka kuma za mu ɗan yi kaman ko ofis haka, amma ni ban taɓa tunanin zan zauna Abuja ba. To shi kenan. To shi kenan kuma sai ya zama yanzu sai muka ce to shi kenan tunda zama ya zama sai muka ɗan zauna haka a yanzu dai ina ganin kamar muna ɗan tsugune ne. Ba ma tsugun ka ɗan tsuguna ka shekara kana tsuguna, ai ka san lalle ya yi nisa. To wasa wasa har na fara zama ɗan gari.
Ka zama ɗan gari.
To na sa akwai waɗansu ba'arin yan da suka zo su yan asalin Abuja ɗin, muka tattauna sai ce musu, to ni fa zan ga muku gaskiya, a matsayina na Bazazzagi, ni fa ina ganin ni ba baƙo ne ba nan. Saboda ni a nan mu a wurin mu fa nan fa ƙasan Zazzau ne.
Zazzan tarihi. Zazzan tarihi, an ba su tarihin shi Abuja da ainihin lokacin da ya dawo, ainihin Sarkin Zuba ya ce ya zauna nan, shi ne ya zaɓe je kafa a garin Abuja ɗin. Isa aka sa masa sunan Abuja ɗin. Na ba su tarihi to tarihi ya nuna cewa ainihin dai nan ƙasar Zazzau ne. Saboda haka ni ba na tsammanin, ba na ganin kaina a matsayin baƙo ne, ni ina ganin in ma kun ce ni baƙo ne, to yanzu ku karɓe ni a matsayin ɗan gari. Ko ba ni citizenship. Saboda zama ya zama, to ba mu san ranar tafiya ba. Kuma da yake Allah dai, ikon Allah dai, duk lokacin da fito gaskiyar magana shine akwai rashin lafiya ya yi tsanani, amma kuma sai Allah yana sauƙaƙewa haka nan dai, muna daddaurewa dai haka nan. Daga abubuwa dai da sauƙi dai, mun gode ma Allah. Amma in muka sami dama lalle, in dama ta samu, to shine dole ka je ka nemi magani ɗin. Yanzu ma akwai irin magunguna da muke sha irin na gargajiya. In ce na gargajiya, na gargajiya, amma wanda aka yi binciken su a ainihin abin nan, me zan ce mishi, a wuraren bincike aka tabbatar da ingancin su, suna taimakawa wajen rage ainihin guban ya bazu a cikin jini. Don sun ce ya faɗari in akwai guban, in ya je jini, to jini yana iya yawo da shi kai shi ko ina. Saboda haka akan yana rage zuwan shi jini, amma ba yana nufin an rabu da shi ba ne, tunda yana nan, in ya fi tsanani in yana jini ne, amma in yana tsoka da sauƙi. Amma akwai shi a tsoka, kaga dai akwai guban kenan. Sai dan da aka sami dama a kwakwashe dan baragutsan harsashin. Ni na kan ta roƙon Allah ce, to Allah kai mai iko ne kan komi, kai ne ka dawo daga ganin Annabi Yaƙubu alaihi salam, kuma kai ne ka warkar da Annabi Ayyub alaihi salam, kai mai iko ne kan komi. Saboda haka ni dai ba ni da wani zaɓi illa kawai in roƙi Allah. Haka zama dai haka nan dai, haka nan muna nan dai mun dogara ga Allah. To zaman mu a nan, kun san lokacin da 'yan uwa suka tattaro, lokacin da aka kwaso ni aka kawo ni nan. So su 'yan uwa suka zo nan suna cewa a sake mu. An muzaharorin a sake mu ya ɗan yawaita. Mutane suna fiffitowa, to sai su mutane suna tunanin cewa a to ai yadda za a yi, a yi dabara ne a koma da shi Kaduna ne, a ce ba ruwan gwamnatin tarayya, wai gwamnatin Kaduna ne. To shine suka tattara mu suka kai mu Kaduna, suka kai mu kotu, wai mun yi laifi ne, wai a Kaduna, wai gwamnatin jihar Kaduna ne take ƙara. To sun ce to wa za, idan mutum ma zai maka wayo ya kamata ya zama ya fi ka wayo, ko? Ko ba haka ba ne? Ya kamata wanda zai maka wayo ya fi ka wayo ne. Ka san yaro ƙaramin ana so a mashi wayo, an fi shi wayo sai a mashi wayo. To amma ko yaushe kuke da wayon? Shi su manya-manya nasu da yawan su ƙanninmu ne in sun yi boko, sai kuma wanda suke gaba da su ba su ma yi bokon ba. Ka gane? Kamar janar mai bindiga, shi bai yi bokon ba ma. Wanda suka yi bokon kuma duk ƙanninmu ne a boko ɗin. Ka gane? Su sun san da haka nan. Ka gane? To wanda sai kuma za a yi mana wayo. Soja aka tura, suka je suka yi ta'asan da suka yi, suka kashe, suka ƙona, suka yi abin da ba su yi. To sannan kuma sai aka zo aka ce wai gwamnatin jihar Kaduna, har ma shi gwamnan jihar Kaduna ya taɓa zuwa, wai sai na mana magana da ni, sai yana gaya min wai shi kaza kaza, har na daka masa tsawa. Daka masa tsawa na yi. Na kira shi na ce, kai Nasiru, kana da soja ne? Kai ɗin wane? Ya za a yi soja abu ka ce kai ne wane? Shi soja ba zai ma zai ɗauke ka a bakin menene kai? Wannan shiri ne da aka yi daga waje, aka umarci wasu, kuma su aka sa su suka yi wannan aiki. Suka zo suka yi ta'asansu da nufin su a wurin su za su kawar da mu ne har abada, a nemi mu a rasa. Suka yi abin da suka yi. To, bayan da za a yi ku ce wai koma da mu ku ce mana wai Kaduna ne. So sai ba a bar Abuja ba. Abu suna son a bar Abuja ne. Muka ce a Abuja kam nan daram mun zo kenan. Mun gano ai muna nan Abuja ɗin. To shine nan suka ga wasu a wurin su za su koma da mu Kaduna ne. To gashi to kotun sun ce ba mai laifin ba. Kasan duk sun kai mu kotu sun ce an yi laifi ne. To kotuna har guda uku duk suna cewa an tsare hanya. Duk kotunan nan guda uku sun ce ba a tsare hanya ba. Amma mamaki a yanzu mutum ce wai ai wannan ya samu ne sakamakon rikici da aka yi tsakanin mutanenmu da sojoji wanda aka tsare hanya wani. To sun kai kotu sun ce an tsare hanya, kotu ta ce ba a tsare ba, saboda ba wani hujjan an tsare wani hanya. Ko ba lura ba? Suka ce an yi laifuffuka guda nawa ne, duk aka ce duk ba a yi ba.
Kotuna kuma daban-daban. Don da farko sun kai 'yan uwa, sun raba su kotuna biyu kafin mu su kai mu. Wannan 77, wannan 76, mutum 153. Kotun farko wanda aka yi mata 77 ta wanke su kakaf, ta ce ba su laifin komai. Kotu na biyu ita ma sauran 76 ta ce ba su laifi. Sai ni kuma abin mamaki, wai ni da matata. To shi ma shi joji ma ya ce to shi bai taɓa jin inda aka ce mutum ana tuhuman shi da laifi kuma har matarsa ma sai a kama ba. Don su duk a bayanin da suka yi ba su nuna, an tambayi duk wanda suka yi shaida, to wannan ita kuma menene ne? Suka ce a ita matar mutumin wannan ne. A shi da kansa shi jojin yake cewa to shi bai taɓa sanin a doka idan ana tuhuman da laifi mutum da laifi matarsa ma ana tuhuman ta ba. Don haka duk ba wanda ya ba da wani magana da ya shafe ta illa kawai ya san ita matar wanda ake tuhuma ne. Kuma ko shi wanda ya ce ya ji an ce ya ce ya kamo El-Zakzaky, bai ce ba, ya ce an umarci shi ya kamo El-Zakzaky ne, ba a ce ya kamo da matarsa. Shi da kanshi kuma ya je kotu ya ba da shaida cewa an ce mashi ya kama, amma bai ce an ce a kama matar ba. To me yasa aka kama ita matar? To za aka fara cewa to duk abin da aka faɗa ma bai ma shafe ta ba. To sai aka komo kaina ni kuma da suka ce to ai ni ne ake tuhuma da ingizawa aka yi laifi. Suka ce to su ba su ga laifin da aka ingizan ba, ba su kuma ga inda laifin da aka yi laifin ba. To haka nan. To kaga yanzu a kenan kaga tabbatan cewa dai kaga ɗauki misali, mu mun kai su kotu, muna matsala mai ke muku, kun san mun kai su kotu a nan Abuja ko? Mun kai su a kotu a nan Abuja da farko, kotun ta ce a sake mu ba tare da gindaya sharaɗi ba, kuma a biya mu ramuwa, sannan kuma a ba mu muhallin da za mu zauna. Haka kotun ta yi. Suka ƙememe, har yau ba su kai biris da wannan umarnin kotun. Sannan sai suka ce su to su sun kai ƙara. To kuma kotun da suka kai ƙaran, kotun su ta ce kuma har ba a yi laifi ba. To yanzu kuma dai ni abin wani kun bifi ranar da NBBC suka ce to kana ganin kamar an ci amana ka ce a to ni dai ƙasa dai tana da doka ai. A cikin dokan kuma ba inda aka ce in shugaban ƙasa ya ga baya son mutum yana iya kashe shi, bai da wannan ikon. Akwai ƙa'idodi na zama tare. To mun san yanzu ƙasar nan, bari in bar muku wannan magana, ƙasar nan tana cikin wani mawuyacin hali, mawuyacin hali wanda ba mu ko da mafarki ba mu taɓa tsammanin za mu shiga wannan hali ba. Kuma ni ban ma san a duniya na akwai wata ƙasa da ta shiga wani bala'i irin wanda mu muka shiga, ya zama mutum ba ka a cikin aminci a gida ko a hanya. Wannan al'amari ko da mafarki kuma haka kawai aka kawo mana. Ka san lokacin da muka yaƙi na cikin gida, an san me ya sababa yaƙin, an san kuma da wa ake yaƙi. Amma yanzu kawai wani abu ake ne wanda ba yi da wani ma'ana. Mai kisa yana kisa, bai san dalilin da yasa yake kisan ba. Ana kashe mutane, su ba san dalilin da ake kashe su. Haka kawai ake kisa. Sannan sai ana ƙona mun fa kasa ganewa. Kawai aka wasu sai bayyana wasu sunan su wai mahara, kamar yadda suke a Zamfara na wasu sunan su mahara, mahara sun kai hari. To kai tun da kake a duniya ka taɓa jin wani mutum sunansa mahari? A ce kai menene ka ce ya ce mahari, me yasa kake kai hari? Ya ce ai dama ni ma mahari ne. Ka taɓa jin wani abu mai kama da haka? Haka mahari kawai ya kai hari. In fa suka kai harin nan suna karkashe mutane ne su bar garin, ba su ɗaukan komai. In ma sun ga dukiya lalatawa suke. To ka rasa kan gadon wannan abu. Wasu sunansu mahara. Ka san an san barayi da suka je su sata ko? Shi amma yan fashi in suka je ba manufan dan fashi shine kashe mutum ba. Manufan dan fashi shine ya saci dukiya, ya nuna makami ya karɓi dukiya. Amma wannan shi ya zo ne kisan kai kawai, kisa da babin shi. Kuma ki kasa dalili, ana nema a shuka mana kiyayya da gaba na ba gaira ba dalili a tsakaninmu, ko ta fuskacin addini, ko ta fuskacin ɓangare, ko ta fuskacin kabila. Ana ta yaɗa mana irin wannan. Ko a ce nan kudu ne nan arewa a yi gaba na ba gaira ba dalili, nan wa'annan sunan su kabila kaza, wa'annan sunan su kabila kaza, a yi gaba. Ko kuma da wannan tsaka wannan addini kaza, wannan addini kaza, a yi gaba. Tun abin da muke ta cewa mutane ku gane, ko kun ki ko kun so, zama tare ya zama dole. Tare za mu zauna, kuma zaman daren ya zama dole. Haka haka Allah ya ga dama. Shi ya ƙasa, shi ya tsora mutane a doron ƙasa, kuma shi ya mutane da ƙabilu daban-daban da launuka daban-daban, ba yin mu ba ne. To menene ina magani? Yanzu misali idan ka ɗauka ƙabila rigima ce, nikan ji to meye solution? A gane, a kasan an akwai rigima akan kawar ko?
Akan kawo da idan akwai wani misali, idan akwai wata cuta da take yawo, to ai akan ce ai ga maganin ta, ko a ce ana allurar rigakafi ne, ko a ce ai kaza ne, sai ai magani. To ina da tambaya, idan bambance-bambancen kabila rigima ne, a gaya man maganin rigima. Wanda yake da magani ya kawo ma. Ya ce maganin shine duk cikin mu zama kabila ɗaya. Zai yiwu? Ai ba mu muka yi kabilan ba, haka muka kanmu, yin Allah ne. Saboda haka baka da maganin ka ce ai a tafau kowa sai ya zama kabilan ka ne kai. In ba haka ba kuma ba za a zauna lafiya ba. To haka ma bambanci addini, shi addini yarda ne, imani ne, ba ka tilasta ma mutane. Ba inda ake tilasta mutane. Kaga wasu suna kamfen ɗin cewa musulunci wa addini da aka yaɗa shi da ƙarfin takobi. Sam da zai yiwu a yaɗa musulunci da ƙarfin takobi da to ba zai zama musulunci ba. Domin mu a wurinmu shi addinin musulunci yarda ne a zuciya da furuci da baki da aiki da gaba. Idan mutum ya je ya yi sallah amma a zuciyarsa shi ma bai yarda shi da yarda da addinin ba, to ba addini yake ba. Hatta ma ko musulmi ko da zai ibada sai yayi niyya a zuciyarsa. Hatta ko sallah in ya je kawai haka aka ce me kake, ya ce ba dai yana kofe kofe ba, a zuhur kake ko la'asar, ya ce shi dai ya kokowa. To kaga bai da sallah ko da shi musulmi ne, sai da niyya. Haka haka duk ayyukan ibada sai aka kulla a zuciyanka cewa kana ibada iri kaza ne. To ban za kuma wasu dole sai bayan ka yi niyya, kai imani da Allah da manzonsa, ka kulla a zuciyanka. Sannan kuma akwai wasu ma akwai wanka ma da akwai tsarki da za ka yi, sannan ka zo kai sallah alal misali. Saboda haka bayan a tura a tilasta mutum addini ba zai yiwu ba ne kawai. In ko aka tilasta masa to ba addini yake ba, saboda shi addini ya ɗora akan imani ne. So ba mu taɓa sanin an dankara addini ba, sai dai kamfen ɗin makiya wasu ke cewa an dankara. Ba inda aka dankara, tarihi ba a taɓa dankara addini ba. Su al'ummar musulmi dai sun bazu duniya, sun kama ƙasashe. Sanadiyan wannan da yawan mutane sun musulunta, amma ba wanda ya musulunta da kaifin takobi. Akwai ma an taɓa wani sarkin musulmi, ina jin a cikin Banul Abbas ne, ya lura cewa wasu mutane suna shiga addinin musulunci din ba don suna so, sun dai shiga ne kawai don a ce su ma musulmi. To sai sa aka yi sanarwa, ya ce duk wanda yake so ya fita addinin an ba shi dama ya fita. Saboda mun fahimci cewa wasu suna zuwa masallaci ne amma ba kullum addinin a zuciyarsu. Ya ce kaga sai mu tsarkake masallacinmu. Mu kaddara mutum da janaba a jikinsa, da kafirci a zuciyarsa, da janaba a jikinsa, ya je masallaci ya duka ya ɗaga, ya duka ya ɗaga, da tambaya musulmi ne shi? To addini yayi? A kaga ya kawo kazanta ne ma masallaci. Yace kaga sai mu tsarkake masallacin. Yace a ce yanzu an ba mutum dama, duk wanda yake son ya fita an ba shi dama zuwa wata ya fita addini. Wato yana son waɗannan da suka shiga ba don suna so ba su fita don ƙashin kansu, ba laifi, ba za a ce masa sun yi ridda ba. Tun farko da ba su shiga ba dama, ballan tana su yi ridda ɗin. To kaga kenan cewa addini ana kafa shi dole ba fa zai yi wa. Kun bayan za aka ce duk mutane su bi addini, ko lokacin da aka yi daular musulunci a nan ƙasa, lokacin Shehu Usman Dan Fodio, ba kowa ya zama musulmi ba. To su kuma sukan kasa gane mai wani muka ce za a yi addinin musulunci mai muke so, don mu abin da muke cewa kenan. Sai su ce kuna nufin za ku mai da kowa musulmi? Su ce a'a, ai nan an taɓa kafa daular addinin musulunci, amma duk a lokacin duk da haka nan ba kowa ne musulmi ba, ba kuma taɓa cewa kowa sai ya zama musulmi ba. Musulunci imani ne, in ka ga dama ka yi, amma shi addini yana da ƙa'ida ne. So ƙa'idan addini muke so a bi. An fahimta ai? Ƙa'idan addini muke so a bi. Shi kuma ƙa'idan nan adalci yake ma kowa. Kuma ba mu taɓa sanin inda zaka je ka samu adalci fiye da na musulunci din ba. Don tsaron adalci ya shirya ga kowa da kowa, sawa'in shi musulmi ne ko ba shi ba musulmi ba, yana da haƙƙi. Mutum in ma ɗan uwanka ne addini ko kuma ɗan uwanka sharikul amir, bai faɗin amirul mu'minin, ma akhul laka fi din aw sharikul laka fil khalq. Mutum ko dai ɗan uwanka ne addini ko kuma abokin tarayyanka ne a halitta, da kai da shi duk halittan Allah ne.
Saboda haka kowa yana da haƙƙi, haƙƙi ake so a ba kowa. In muka zauna, ai abin da kowa ke buƙata shine a bashi haƙƙinsa. To yanzu an shigo mana da abin da mu ba mu san ai biya ya mutse in kowa ne ka tambaya wai me yayi mafita yanzu, saboda Allah me yayi mafita? Yanayin irin halin kuma na ga taɓa abin yana ta taɓarɓarewa ne. Ta sha'anin tsaro ɗin nan da ake ta surutu, kun ga yana ta taɓarɓarewa kullum, kowa yana cikin zaman tsarda. To me magani? Don kwanakin bayan mun zauna da waɗanda suke area da aka fi addaban su, mutanen wajajen Zamfara da arewacin Sokoto da ma waɗannan ɓangare wajen su wajen cikin jihar Kebbi, wajajen Zuru, inda su zo na haka muka sun ke suna cewa to yanzu bai ne abin yi, kowane lokaci ana aika mutum hari. Ce to mu dai abin da muke ganin kawai ba mu da mafita sai ta wajen Allah. Kawai yanzu mu duƙufa da addu'o'i ne, domin batun cewa ka kare kanka, idan da a ce 'yan fashi ne suna zuwa fashi da makami, in suka ji an yi harbi za su gudu. To amma waɗannan mutane suna zuwa da irin bindigogin soja ne. Shi yasa muka tabbatar da cewa irin training ake musu, don bindigogin ba wanda ake sayarwa a kasuwa ba ne. Wasu irin akwai lokacin da suka kai hari ya gidan yarin Kuje, sun yi amfani da bindigogi nau'i uku, duk ba wanda ake sayar da su a kasuwa. Sun yi amfani da RPG wanda ake harbin tanka da shi, irin bindigar da aka goya a kafaɗa, tana da baki biyu, in harsashin ya fita wuta za ta fita ba, don haka ba a tsayawa bayan ta ana harba. To da ita suka harbi gate din, ana harba mata, ana da a yaƙi ake amfani da shi wajen harbin tanki, tankan yaƙi. Don yana in RPG ya fita, harsashin ya fita, in ya kutsa cikin ƙarfe, sai ya shiga cikin tankan ƙarfe, ya shiga sannan ke fashewa. Ba ma wa'annan wasu suna da shi. Sannan kuma akwai wani irin nau'in bindiga da ake ce mata AA, wanda take harba manya-manyan harsasai kuma. Sannan kuma ban da wannan da AK mai jigila din wanda ke sarrafa kanta, tana ɗiban harsashin. To da irin suka je su goya akan mota su. To don Allah, kan in za ka sami bindiga ka ɗan riƙe yar ƙarama, ina kai faɗa na faɗa da wa'annan. To amma dai ba su ƙarfin Allah ba. Allah mai iko ne kan komai. Don ma kuma mamaki mu fa da irin wa'annan makaman suka aiki a kanmu. A RPG suka je hadda ma tankan sun harba, sun sa a tanka irin wanda ake harbi a yaƙi, suka dinga harba akan mutane, wanda sam ya saba maka'ida. Tsakanin soja da soja ake amfani da wayannan makamai, su akan farar hula suka je suke. To yanzu wayannan da suke wannan barnan da suke, ba yadda za a yi mai hankali ya yarda cewa wata ƙungiya ce wanda ba san inda take ba, sai kawai ta zo ta yi wannan aiki da makaman da muka san cewa ba yadda za a yi ka sarrafa wayannan makaman sai an maka training, training na soja, don makaman sojoji ne da shi suke za su dira gari biji-biji da gari. Manufan shi ne kawai halaka mutane, kuma suka sai a sa mutane a cikin wani halin rashin kwanciyar hankali na dindindin. Kawai shi ke kar dai ku zauna lafiya. A wani lokaci ne masu bayan sai ce kun gane mutanen ƙasar nan su gane mu arzikin da Allah ya ba mu shine matsalar mu. Masu son arzikin maimakon su zo a yi ciniki, suna ganin ya kamata su kawo mana bala'i ne su zo su ɗiba kyauta. Kawai shine abin ne su kawo mana bala'i su ɗiba arzikin. To yanzu mun san manufansu kenan, amma insha Allahul azim muna roƙon Allah ta'ala mahaliccin kowa da komai ya mana maganin wannan al'amari. Kuma ka ce a koma ne da 'yan addu'o'i da addu'o'i da sauransu, musamman ga limamai dai aka zauna a masallaci akwai addu'o'i daban-daban da karatun Alkur'ani da addu'o'i. Ai ta roƙon Allah, Allah maji roƙon bayi ne. Akwai wasu addu'o'i daban-daban da muka ba ma 'yan uwa lokacin da muka shiga wasu mawuyacin hali. Akwai wannan addu'an tun na zamanin Abacha, Allahumma qad shamilana zaygul fitan wastar lana gishawatul hayra. Sannan kuma da yanzu Allahumma inna zulma ibadika qad tamakkana fi biladika hatta amata al-adl wa qad asbur wa mahaqqara. Ya yi dace, ya dace da mu amata al-adl ya wannan, saboda zalunci ya maimaye komai yanzu ya baibaye, amma kuma dai Allah ta'ala mai iko ne kan komai. Wannan addu'a ne la kashfil dhulm. Yanzu halin da muke ciki kawai addu'o'i za mu yi ta magiya zuwa ga Allah, mu koma ga Allah ne. Kuma lallai da faɗakarwa ga al'umma a kasancewa kar a zo a haɗa mu rigima da sunan ɓangaranci ko ƙabilanci ko bambancin addini.
Mai hattara da wannan. Duk wanda ya zo yana ce maka ai wancan maƙiyinka ne saboda shi ɗan ƙabila kaza ne, to shi wannan ne babban maƙiyinka, wannan mai wannan magana. Don baka da maƙiyi domin Allah ya masa wata ƙabila. Ko ba lura ba? Ba dole ne kowa ya zama ƙabilanka ba. Allah ta'ala cewa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Mun sa kun zama mutane daban-daban, ƙabilu daban-daban don ku san juna. Ce wannan wane ne ɗan gargajiya, sun da aka zo ana introduction ana cewa wannan ɓangare kaza na. To haka abin yake, lita'arafu, don ku san juna, ba don ku yi faɗa ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi a wajen Allah can shi ne wanda yafi takawa. Allah ta'ala ba yana ganin ku da sunan ku ƴan kabila kaza ne ba. Yana ganin wane ne yafi kusanci da Allah, wake tsoron Allah shine yafi. Sannan wannan halittan Allah ne, ba da wannan halittan Allah ya zama ka ya zama shine matsala. In haka nan ne sai a koma a ce ma Allah ya daina wannan halittan kenan. To amma kuma muna son solution ma, in ba mu son halittan sai dai mu ce ya kawar da mu ya kawo wasu ko? Tun da ya riga ya yi mu da wannan bambance bambance, ba matsala ba ne, ballantana a nemi solution. Abin da ya kamata mutane kawai a faɗaka su gane cewa muna da bambance bambance daban-daban, amma yin Allah ne kuma tare za mu zauna. Saboda haka mu zauna lafiya tare, illa iyaka. A kiyaye haƙƙin kowa, a girmama kowa, shine abin da ya kamata. Amma zaman tare ya zama dole. Na taɓa abin da nake gwargwado muke cewa kenan. Insha Allah muna fata Allah ya kawo mana mafita. Allah zaunar da mu lafiya, kawo mana, kawar mana da wa'annan masifu. Insha Allah. To mun gode ƙwarai. To ban san wa zai magana a madadin. To malam shi kai ne, kai ne.
Assalamu alaikum. Ina maraba da zuwa da mu ga malam da yanayin da zamantakewa da muke yi da al'umma gaba ɗaya. Mu Allah ya riga ya ɗora mu a bisa kan mulkin jama'a. A yanayin da Allah ya ajiye mu, kamar yadda a cikin bayanin naka da ka saka a ciki, da wanda ya fita daga kudu, ya fita daga arewa, gabas, yamma, namu ne. Kana Bahaushe, kana Inyamuri, ko kana Bayarbe, mun zama ɗaya. Ko kana wani akida ne, ko kana Kirista, kana Musulmi ne, ko kana pagan ne, duk nan muna karɓi kowanne ne. Allah da ikon shi, kamar yadda ka yi bayani, mun sha samu koke da dama, kuma a daidai gwargwado nan da Allah ya ɗora na sama, ni ba zan zo in so in gan cewa na zo in bata wani akidan wani ko kuma wani yanayin da ɗan uwa yake. A yanayin da na ga abu, ni ba yaro ne, ba yaro ƙarami ba ne. Domin duk kowane saƙon da za a zo mini, zan iya cewa in gan cewa mun samu zamantakewa da juna. Yau Allah ya ɗora ni a sama, an ba ni hakki na mutane ne, an ba ni daba ne in kulawa. Daba ne aka bani kamar 1000 zan ɗauka itace ina kona su da shi. To ɗan adam inda kake so ka tafi da shi, ba haka yake so. To mu a duk lokacin nan da an dan samu wayannan matsaloli na game da kai lokacin nan, ya ƙoƙari Allah dai kai ya dai tsare gaba ɗaya. Domin in zan fita in lokaci za a neme ni, da dare ne, da rana ne, da kai ba lokacin da ba za a neme ni ba. Karfe 4 na dare za mu fita, iyalina ce ina za ka, ce to ana neme ni ne. An bani hakkin mutane ne. Allah ne ya riga ɗora ma ciki. To dole zo su ɗan takaita su ji wani bayani ne. Ce wayannan mutane insha Allah ban taɓa same su da wani matsala ba. A duk yanayin da ba wuraren da ba mu nan gaba ɗaya. Kowa yana da addinin da zai yi, insha Allah dukkan mu muna sallah da sunan muna kira Allah gaba ɗaya. Shi yasa suka faɗa haka nan suka ce insha Allah za mu bi turan tun da lokacin sallah, ranar sallah ne. Za mu zo gaba ɗaya kamar yadda suka faɗa. Mun san cewa wuri ne wanda ba lallai ne sai ya ce zo ba, dole ne sai da izini ka samu mu zo to mu yi amfani da wannan dama. Mun san cewa ko ina kana iya ka zama. Nan Abuja kamar kasan Zazzau ne. In ka zauna ai kana kasan Zazzau ne. Don gaba ɗaya wannan wuri, in na tuna, state da muke da su ba su wuce ko tsakanin 10 ko 11 ko 12. To ai daga baya ne aka samu ana rabuwa, rabuwa, rabuwa gaba ɗaya har aka samu muna da federal capital yanzu nan. Ai yanzu nan ma ka zo gida ne, ba ka zo Kana bare ba ne, kai ɗan gida ne. Kuma muna na'am da zuwan naka, mun zo ne mu gan ku da iyalin naku yanda Allah ya tsare ku daga cikin yanayin da abubuwan da ya faru. Kuma muna muku addu'a Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya a wannan ƙasa gaba ɗaya mu gaba ɗaya. Duk inda muke gaba ɗaya, ba lallai inda wurina nake ba, duk inda muke a Najeriya. Domin matsalan da muka samu kanmu a ciki, kamar yadda ka faɗa, gaskiya abu ne mai wuya. Shi yasa a duk lokacin da na zo na tarar da mutane, zan yi iyakacin ƙoƙari in gan cewa na yi sulhu wanda za mu fahimci juna. In ka fita daga Zamfara ne, ko daga Yobe, ko Katsina, ko Sokoto, in kana wani ta'addanci na a can, in ka zo nan wuri, ka kashe kashe a nan wuri. Domin a wurina ni mai karɓan kowane irin mutum ne. Don wanda na karɓe shi, ni halayya na baka san shi ba. Ko a cikin zuciya na ya nake baka sani ba. Ko ina da kyau ko ban da kyau baka sani ba. To shi yasa a duk lokacin da mutum ya yi kusa tare da ni, zan yi iyakacin ƙoƙari in gan cewa na sulhunta shi da irin fahimtar da za mu samu kanmu a cikin yanayin da muka samu ƙasashen namu ta barbaje gaba ɗaya. Domin yanzun nan ko an ce ka haɗa da kuɗi in bi yawon zuwa Kaduna yanzun nan, tsoro nake yi. Domin saboda baka san waye ne yana gaba da kai ba. A duk lokacin da kaga muka fita hakan nan, muna ɗarɗar ne don saboda me? Kaga kamar muna da wani kayan dukiya na ba babu ne ba, insha Allah dai don rufe asiri ne muke amfana da shi. Insha Allah zan taƙaita a wannan wuri. Kamar yadda muka zo nan wuri, mun zo ne mu gaishe ka da iyalinka da jama'an namu gaba ɗaya da muke zama tare da su, muna zaman lafiya tare da su. Kuma a duk lokacin da wani abu ya faru, insha Allah za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu gan cewa ba a samu rashin fahimta ko da wani abu ba. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya.
To, amin, mun gode ba.
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So, ubanmu mai girma, shugabanmu kuma shehinmu, muna jajanta maka daga dukkan abubuwa na jarabawa da ta same ka da kai da almajiranka da ita babanmu, mahaifiyarmu. Allah shi ne mai komai. Ya kuma yi abin da ya kamata ya yi. Mun kuma gode mishi. Ni ɗan taƙaitawa zan yi kaɗan. Almajirai, 'yan uwa musulmi, almajiran malam, ni zan iya cewa a masarautata kusan duk Najeriya babu inda suke da yawa irin masarautata. Kuma na gode ma Allah, ina zuwa makarantarsu, nakan ziyarce su, musamman su Malam Badamasi, sai dai in ce na gode ma Allah. Kuma duk wani abu in ya taso ina yi da su, suna yi da ni. Zan iya tunawa gab da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara za a yi judgment ɗin nan, mun je makaranta, mun zauna, mun yi addu'a, mun yi fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya kuɓutar da malam da dukkan ahalinsa a cikin wannan jarabawa da ya samu kanshi. Allah na shi iko. Kuma zan iya tuna bayan an samu judgment ka fita a wannan rana, ina daga cikin wanda muka kusan kwana muna farin ciki da samun kan malam. To a ƙarshe zan ce mun gode, kuma duk abin da ya taɓa 'yan uwa ko wani abu ya faru, ni suna min mubaya'a, kuma muna haɗa kai muna neman bari yi. Kuma alhamdulillah, Allah saka musu da alkhairi. Kai ma Allah saka maka da alkhairi. Ni tafiya ta ban zo malam da komai ba. A wannan cikin gida ina son malam da kanshi, ko menene, ko da zaren rigar malam ne, ko da ma menene, ina son fita da shi. Turu malam ne ba sarkin Hausawa shi ya je ci gaba da kallon shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين
السلام عليكم.
Wa alaikum assalam.
Na farko muna kuma roƙo a wurin Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Don shi bawan Allah, Allah ya jarabta sa. Abin da ka sani, wanda muka sani a sifar nasu an yi su an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Duk wanda ya imani da Allah, Allah sai ya jarabce shi. Ko kuwa Allah ya ma Allah ya jarabce shi. Saboda haka wannan kamar darasi na aya ne kuma don kankare zunubai. Kuma muna roƙon Allah, Allah sa wannan ya zama kafara gare ka.
Zama kuma ainihin wato yawa, wato ya zama ga makamashi ko kuma ya zama ga katanga na tsarewa. Don Allah shi ke tsarewa. Muna godiya kamar da aka magana ainihin mataninka wanda muke tare da su a dama mu almajirai muna karatu da su dama can. Su Malam Yusuf suke can. Kuma ba sa sallah ko ina sai masallacin mu. Da mu aje addini na Allah ne ba na wani ba. Dama na ce inna dina inda Allah islam. Saboda haka shi mutum da ke ba kusha wani cewa shi wannan kara babu wani. Ban manta ba. Ina ji lokaci, akwai lokaci muna Ka'aba. Muka zo shi da Abdul Hakam, muka da shi ka.
Na'am, na'am.
Ba za ka gane ni ba.
Okay.
Muka sami ka inda kake zama, muka zo muka maka wato gaisuwa na harami.
Na'am.
Muka kama da Abdul Hakam kuma si alƙali. Muka zo muka yi ta wasan irin zamantakewa ɗin nan. To saboda haka a nan lokaci muka yi ɗan gaisuwa da muka gaisa. To saboda haka shi ne ke ganin ai ga malami. Muka je muka gaisa. To saboda haka tun da abu ya faru da mu ya samu ɗan uwan musulmi dole ka masa addu'a. Saboda haka a kullum mun cewa addu'a Allah ya kawo zaman lafiya. Sannan wani ba ƙaramin masifa ba ne, bala'i ba ne. Wani sai ɗan uwanka an kashe shi kuma an ji maka ciwo ya same ka. Ashe kenan duk abin da ya sami ɗan uwanka sai ya same ka. Ko na alkhairi ko na sharri. Dan ba za ka yi fata ɗan uwanka wani abu ya same shi ba.
صلوا على النبي الكريم. Mun gode ga Allah.
Ina shayi ɗin? Bismillah, sha shayi da kawo mana ne. Na ka ba.
Wannan haɗuwa tamu, Allah Ubangiji ya sa shi ne solution ga ainihin ƙasar nan don alfarman gashi. Malam ya yi maganganu da yawa, kuma dama an ce baka zo kusa da mutum ba, ba za ka san halin sa ba. Idan kana gefe ne, duk abin da an baka labari shine kake gani ko. Sai dai alhamdulillah muna tare da ainihin Malam Shehu, kuma insha Allah idan zaman da muke da shi dai ana zama tare, kuma ana ci tare, ana sha tare, ana sallah tare, kuma ana halarci wa'azi tare.
Mun gode ƙwarai. Kasan su al'umma yadda suke zaune haka ɗin nan, ana kai musu hare-hare ba gaira ba dalili, ba su sami kansu ba tukuna. Sai mutane sun sami kansu tukuna. Da matsalolin na da yawa ne. Ko kan ku riga da matsalar rayuwa na da wahala. Sannan kuma gashi aka zo aka dankara muku rashin kwanciyar hankali. Abubuwan da kuke yi na yau da kullum da rayuwanku duk an hana. Yanzu an hana noma, an hana kiwo, an hana kasuwanci. To, wani za ka yi? Kuma dole mutane su rayu. Inda ake noman fa duk sun je sun hana noma. Makiyaya duk an tarwatsa su, an hana noma, an hana, ana son me ake so a yi? Duk mutane su watse ne su gudu su bar ƙasan ko su je wani wuri. Don abin da na ƙara ina gaya ma wasu Fulani nan kenan da suka. Na ce to ina ganin in za ku je wani wuri ku zauna lafiya gara ku gudu. To an hana ka rayu. An hana su rayuwa, ana bin su ne a kashe, a kwashe shanu. Duk inda za su je suna cikin haɗari. Ce to inda za ku je, in Kamaru na da sauƙi ku je ku koma Kamaru abin ku zauna. Ko Nijar, ko ma ina ne za ku zauna lafiya. In ƙasar ta zama lafiya, zama lafiya sai ku dawo. Don wani irin al'amari daban. To shi kuma manomi ya je ina? Shi dai gonan gado tun kakannin kakanni. Haka suka saba suna noma, su suke ciyar da al'umma. To yanzu an hana noma. Wanda suka noma ma, kasan manomi yana noma abin da zai ci ne ya ajiye a rumbu, yana ci yana noma na shekara mai zuwa. To sai su nan wanda ake ce mahara in suka je, sai su lalata rumbu, su fasa, su watsar da hatsin, su cinna mashi wuta. Kaga ba ku da abinci kenan. Su ƙona garin. To, wannan irin ba masifa har ina. Kai ko da gani kaga abin da suke nufi kawai ku tashi ku bar ƙasar ku san ku Kano. To ran da muka sami kanmu ne, ka gane, sai mun sami kanmu ne za mu yi constitution. Yanzu komai constitution ai zai zama yana takarda ne kawai. Abin da muke cewa mu sami kanmu tukuna. Mu sami kanmu.
Shine sai sannan za mu zauna mu ce to yaya za mu tsara yadda za mu rayu a zauna lafiya. Amma yanzu ba mu samu kanmu ba tukun. Yanzu dai muna fatan mu dai yana nan ga Allah ta'ala. Yana nan ga wannan mai cewa ya kamata a dan bada wani abu, sun ce to ina da tasbih, saboda haka kowa ma zai samu insha Allah. Da yake mun saba muka riƙe tasbih haka, da yake akwai ruwaya ne, muna da ruwaya ne, akwai a fadan Yazidu, sai yana magana da Imam Zainul Abidin, sai ga yana jan wani ɗan ƙaramin tasbih a hannun haka. To shi yana son ya same shi da laifi, sai ya ce ina magana da kai kana jan tasbih. To sai ya ce masa ai hadisi ne na ji daga wajen ubana, shi ma ji daga babansa, ya ji kakansa daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa ce idan mutum ya waye gari ya ce ya Allah, ina yin tasbihi da tamjidi da hatamidi gare ka adadin juyawan hannuna akan wannan tasbih. To ko bai ce komai ba yana ja, ana rubuta mashi yana yin tasbihi. To kuma in zai kwanta bacci, in ya sa ƙarƙashin matashinsa ya kwanta, duk da yana bacci ne amma ana rubuta mashi yana yin tasbihi. To sai ya ce ko haka kuke kowace tambaya sai ku ba da ansa ta, sai ya shiru. To kaga mun samu fa'ida. Yasa aka ga lokacin muna magana amma muna ɗan jan tasbin mu haka da hannu kawai. Don an ce mana kana ja lada ka ibada, ana rubuta maka ladan ibada ne kana jan tasbih. Baka ce komai ba fa, ko kana maganan ka ne kamar yadda nake magana na ina ta haka lafiya, duk da haka ina da lada. To na san yanzu akwai wa'azozi iri-iri. Akwai wa'azin da ke cewa a daina jan tasbih. Akwai shi ba da akwai wa'azin da cewa wai bid'a ne. Wani abin mamaki shine da suke cewa bid'a bid'a, kasan suna cewa to Saudi Arabia in ka je ƙofar abin nan, gasar zubuka na ana sayawa ƙofar harami, kuma suna jan tasbin su. Amma nan su ne wani tudu wani gangare komai haka kawai wani abu zai ga mai kyau, wani sai kawai ci a tafan bid'a wai a daina. Muna da abubuwa masu kyau wanda shari'a bata ce mana kar ku yi ba. Ita shari'a tana da ka'ida, an fahimta ai. Abin wani babban ka'ida shine abin da ba a hana ka ba a shari'a kana iya. An fahimta ai. Shari'a bai ce ba, shari'a tana ce ba ku cito miyar kuka ko ku duka dubi hadisi ina zaka ga to sai a daina ci kenan. A cikin Alƙur'ani aka ce ku ci to ko ku sha miyar kuka ko kuɓewa, ka gani ne a Ƙur'ani ne ko a hadisi? To fura da nono fa a Ƙur'ani ne ko a hadisi? To waye me yasa kake ci wannan riga mai nuna kwaɗo da linzami? A yana ka ji ko ka ji an ce Annabi ne ya sa mai riga mai kwaɗo da linzami? To sai ba za ka sa ba. Su suna so abin nasu kaman mene, ban san ko in sun sa hankali. Ka'idan addini shine abin da ba a hana ka ba kana iya yi. Sannan kuma shi addini yana la'akari da abin da ake ce mashi urfi. Kasan urfi shine al'ada, abin da mutane suka gina a kai. In abin bai saba ma shari'a ba, al'adan su ce amma bai saba ma shari'a ba, an bayyana ai, to suna iya yin abin su. Sai in ya saba ma shari'a ne ce a to ban da wannan. An fahimta ai. Muna da al'adu masu kyau ba su saba ma shari'a ba, sai mai abin mu. To wasu sun suna wa'azi ce wai ba shi a hadisi. Haka muna da raɗin suna, suka ce ba a raɗin suna. Mu ko raɗin sunan nan shi tana muke yin zumunci, ke sada zumunci. Yana da kyau ana ta addu'a ne, ai addu'a, ai ma jariri marhaban, ai masa addu'a. Aka ce a tafa ba kyau. To ina addu'a ba kyau ne? Ko ba lura addu'a ba kyau?
Duka mata da kyau.
To ai ma ya jariri addu'a ce Allah ya raya shi ba kyau?
Ake addu'a ne muke nema yanzu nan.
To me kawo haka nan? Me kawo? To in aka yi ɗan ganda ɗin na aka rarraba, to cin ganda ba kyau? Eh to haka mutane su mai da addini kamar ba su gane kan gadon addinin ba, su kuma su da kawo ba da arewa da bid'a bid'a. To shine suka zo wancan zubi ma bid'a ne. Na wani aka yi bani labarin wani ɗan Najeriya irin masu wa'azin nan a haramin Makka, yana riƙe da tasbinsa. Sai wani irin masu wa'azi sai ya ce mishi, Wannan shirk. To shi ɗan Najeriya ya ja tasbin shi yana can sai ya cakuma wannan malamin mai wa'azi, ya cakume shi da ƙarfi. Aka ce menene? Ya ce a wannan mutumin ya ce sarkin Makka ya bari ana shirka a masallacin nan, don ni a ƙofar masallacin nan na sai tasbin nan, yanzu ya ce sarkin garin nan ya bari ana shirka. Zo kuma askar suka ce haka ya ce, ya ce haka ya ce mana, suka ce a kama shi. Sai zama tsakanin masu wa'azi da askarawa ana rigima. Su dama ashe ana riya, askarawa suna cewa a ɗauka kulle shi, malamin suna da Allah ya yi haƙuri. Da ƙyar aka kwato malamin, ya dubi ɗan Najeriya, ka yi abu, ya ci gaba da jan tasbih shi. Ya ce to ni na sai tasbin na ƙofar masallacin nan ne, na shigo ya ce man wani shirka ne. To kaga sarkin garin na ya bari ana shirka kenan. To shi ne ce to bari ba kowa sai ya ɗauki ɗaya insha Allah. Zai zagaya, in ka ɗauki ɗaya sai ka miƙa masa sauran.
Shi ya zai karɓa hannunka tunda ya ce ya
A to shikenan, kai zan baka wani abu da hannuna banda tasbih. Wannan ainihin shi ma ban san wannan an sa Allahu la ilaha illahu ne. Wannan key holder ne, ka gane, in kana da mabuɗai ko na mota ko abin nan sai ka ɗan makala. To shi wannan ka gani sai zan baka insha Allah. To masha Allah. To insha Allah. Eh, mu yi mana addu'a ko?
Malam. Muna addu'a ko?
Allah ya kara maka lafiya. Wannan abin da ya faru, Ubangiji Allah saka fara. Allah ya rufe asiri duniya da lahira. Allah ya samu dace. Allah ya kara maka lafiya. Mun salatin nabi 10.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala
ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allah ya saka da alheri.